Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin ku mai farin jini, wato shirin Mata a Yau. Shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewa da kuma abin da ke kawo cikas a rayuwa. Kuma mu lalubo bakin zaren, insha Allah mu samu mafita. A kullum sunana Halima Ben Umar. Kuma yau Allah da zan ja ragama wannan shiri tare da taimako 'yan uwana Aisha.
Anty Halima, barka da zuwa.
Hafsa.
Barka, barkanmu da ƙara kasancewa tare da junanmu kuma ko?
To, to masha Allah. To yau dai za mu duba irin ƙananan sana'o'i, irin tattalin arzikin da suke bunƙasawa. Kin san ƙananan sana'o'i suna bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Sosai ƙasa, gaskiya ne.
Na sosai ma.
To amma kafin mu je da maudu'in, ina so mu tattauna.
To, to.
Yanzu dai siyasa ta gabato, an fara shiga cikin
Haka ne, an fara hada-hadan.
Sai da fom ko?
wasan abin nan, ana ta yi. Kuma matasanmu yawanci su ne dai dama, da mata da maza dai su ne masu ke jefa ƙuri'a.
Mm. Mm.
To amma kuma ana amfani da matasa wajen yin abu da bai dace ba.
Ƙwarai, mata da matasa. Mm.
Wato ana mai da su 'yan bangan siyasa.
Gaskiya ne.
Shin me za mu tattauna a kai, me za a ce, a me ya kamata su yi, su ci gaba da zama 'yan bangan siyasan ko su ma su yi zuciya?
Mm. A'a, sai zuciyan dai.
Rasha?
Gaskiya.
To, assalamu alaikum masu kallon mu a karo na biyu. Gaskiya ne Anty Halima, magana da kika taso da shi na yanzu an durfafi hanyar siyasa, ko in ce abin ma ya riga da yayi nisa.
Gaskiya. Sosai.
To wato yawanci matasan mu sun yi yunƙuro, matasan Najeriya, kuma na ji daɗi fiye da shekarun baya idan kika duba kika gani. Mata sun yi ƙoƙari sun yi yunƙuro, mazan ma sun yi yunƙuro.
Haka.
To amma abin da yake bani mamaki a har kullum shine za ki ga suna yawan yin magana akan a ba su dama su ma a dama da su. To amma sai dai kash, wannan kuɗin fom ɗin matashi ba zai iya saya ba, Anty Halima.
Ya yi tsada gaskiya.
Idan banda wanda ya daɗe a cikin siyasan ya tara, ya adana, ya ajiye, waye zai iya sayan fom ɗin miliyoyin kuɗaɗe da yawa?
Ko wanda yake da ubangida.
Lalle kam mai ubangida.
Yawa, to shine idan aka yi abin aka ce an mai da shi ta fannin cewa a zaɓuwa zai sayi fom ɗin, ina ga zai ba matasa dama shiga fannin siyasa kuma a dama da su kamar yadda suka fito yanzu gadan-gadan da gaske.
Haka. Haka ne, haka ne.
Gaskiya.
To.
Ni dai gaskiya sai dai in ce okay to.
Saboda ban katse Hafsa ba, saboda yawanci idan za ku yi lura ku ga ƙasashen da suka fi mu ci gaba a duniya gaba ɗaya, za ki ga yawanci kamar yanzu Faransan nan, kamar North Korea, ƙasashe ne da ake zaune lafiya kuma ci gaba ta yi yawa, da Qatar, ƙasashe ne da suke da arziki da yawa, duka shugabanninsu ƙananun shekaru gare su, ba manya ba ne ba.
Haka ne, haka ne.
To an yi ittifaki an yadda cewa duk ƙasan da ta ba wa jagorancin wanda aka ce bai wani kai girman shi a can ɗin nan ba, ana jagorantar wannan ƙasa, to za ki ga an samu ci gaba ta fanni daban-daban.
Ai shi ne ake cewa analog. Kin san tsofaffin ake ce musu analog,
Gaskiya.
Eh, su ne analog age ba.
matasa. Eh.
Gaskiya dai ka ya kamata yanzu a ba matasa dama.
To Hafsa.
Yanzu muna digital age.
To age ne, eh.
Yanzu ba lokacin su ba ne.
Haka.
Tun da tuntuna ai suke yin wannan mulkin. Tun
Haka ne.
Sun daɗe.
su ma suna da ƙuruciyan. Gashi yanzu kuma sun tsufa still suna
Gaskiya.
Haka ne.
yi. Ya kamata a ce su ma kansu ma matasan da ake amfani da su a matsayin 'yan bangan siyasan su yi wa kansu faɗa. Ba a tuna da kai sai lokacin siyasa ya yi. To kin ga kenan ai ya nuna cewa amfanin ka ragagge ne.
Haka ne.
Don wannan ma sai ka yi zuciya, kai ma sai ka ƙi saboda ka yi making wannan canjin da kake buƙatan ka ga ka gani.
Sosai, sosai. Haka ne.
Gaskiya ne.
Haka ne. To alhamdulillah, to masu kallon mu, musamman matasa. Dama yau shirin na matasa ne gaskiya.
Shirin na matasa ne.
A yi zuciya, kar mu da amfani da mu wajen bangan siyasa, sai dai mu ma mu fito mu ba da tamu gudunmawar
Gaskiya ne. Tamu gudunmawa ƙwarai da
Ba sosai.
a zaɓe mai zuwa.
gaske.
To alhamdulillah, kamar yadda na ce, yau za mu yi duba da ƙananan sana'o'i.
Sana'o'i.
Gaskiya ne.
Kuma mun san amfanin ƙananan sana'o'i.
Haka ne.
Gaskiya ka Anty Halima.
Za ki ga wasu sukan raina ƙananan sana'o'in, amma ƙananan sana'o'in aka fara su, su ne da kaɗan da kaɗan da kaɗan sai ki ga sun zama wani abu.
Na.
Haka ne sosai.
Na sosai.
Kuma a duniya gaba ɗaya an san cewa ƙananan sana'o'i hanya ce wanda take bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Sosai.
Kuma akan samu, za ki ga in mutum ya fara 'yar ƙaramar sana'a, za ki ga yana ɗaukan ma'aikata. To kuma kin ga duk aikin da za ka yi ka ɗauki ma'aikata ka biya su, to kin ga yana ƙara tattalin arzikin ƙasa.
A sosai.
Haka ne.
To za mu tattauna akan wannan, sannan kuma insha Allah za mu ɗauki bakuncin Khadija Yusuf Ɗanbatta, mai Didis Bakery.
Okay. Oh, masha Allah.
Wataƙil ku da yake akwai 'yan kwaɗayi-kwaɗayi kun santa.
Eh, a'a, gaskiya kam mu mun san.
Ai kin san da ke abokanayen kasuwancin sasa ne, na san dole za ki san ta.
Mun san ta.
Tabbas an san juna ko?
To za mu duba wannan, saboda haka matasa, musamman mata, 'yan
Yawanci. Eh.
Eh.
matasa, sai su bi mu su ji wannan shiri tunda za a samu amfani sosai.
Haka ne.
Na sosai.
Sosai, gaskiya ne.
Saboda na san gudunmawar da za ta zo ta bayar a wannan teburin namu na mata a yau, na san zai taimaka sosai.
Haka ne.
Ƙwarai.
Haka ne.
To kin ga akwai ƙananan sana'o'i.
Mm.
Bayan bakery ɗin da ake, akwai muna da ƙananan sana'o'i da yawa.
Sosai, kala kala.
Ƙwarai.
Kamar yanzu akwai wata Hajiya Husaina da na santa, ita ta daɗe man gyaɗa take yi. Yanzu har ta kai ita ma ta bunƙasa ita ma.
Masha Allah.
Mm.
Kuma da kaɗan ta fara, lokacin ta fara ana ta ganin cewan yaya yaya,
Wato
Haka ne.
amma cikin ikon Allah wallahi man gyaɗa take yi.
ya yi kaɗan ma. Ki ji tukunna.
So akwai irin waɗannan, ban san ko kun san irin mata haka da suke da sana'o'i
A'a, ba sosai ma.
A'a, akwai.
Eh.
sosai kuma suna yi suna ta bunƙasa.
Suna ta bunƙasa.
Eh.
Sosai ma gaskiya. Ni akwai ƙawata wanda ita ma ɗinki ta fara yi.
Aha.
Lokacin ma da ta ma fara ɗinki, don ita dama tana son kawai idan ta saka kaya ya zama daban, ko da anko ne na biki.
Ehe. Aha.
Ita kawai a koyaushe sai kiga style ɗinta daban ne.
Daban ne da nasa.
To tana da wannan passion for duk abin da ya shafi kwalliyan kaya.
Kwalliyan kaya.
So a haka saboda wannan, ko kuma duk sanda ta kai ɗinki sai kiga tela ba zai mata yanda take so ba, sai kiga ita ce take cin gyaran ma tela bayan ita ba tela ba.
Aha. Tela.
To don ma ta ga ta samu abin da take so, ita ma ta shiga harkar ta koya har ta fara yi, har ta fara ɗinka kayanta kawai nata ma wanda take sawa.
Aha. Tela. Da kyau. Na kanta. Eh.
To duk wanda ya gani ya ga kayan ya mishi kyau, sai ta ce to ke kawo. Tun ma irin ba ta son tana yi wa mutane ɗinki sosai.
Tana yi, eh.
Haka har ta zo ta fara. A yanzu dai da nake miki magana yanzu a Kaduna tana da shago, abin da ake kira fashion house.
Da kyau.
Wuri ne sosai, standard wuri.
Ki ji tukunna. Da ma'aikata da
Eh,
Masha Allah.
komai za ki samu.
take da shi da ma'aikata da kekuna da komai da office ɗinta mai kyau. In kika shiga za a yi attending to you, za ki ba da ɗinkin ki komai kaman irin na 'yan abu nan
Mhm. Ai maki.
Mm.
yarba yarba wannan 'yan kudu kudu nan yadda suke tsara abubuwan su.
Eh.
To
Mm.
Abubuwansu.
haka fashion house ɗinta yake. So
Masha Allah.
Masha Allah.
kin ga shi ma ai ƙaramin sana'a ne
Mm.
Eh, kuma gashi ya yi sama, iyi
ta fara a hankali.
Mm.
ya.
Abin da ni nake so yawanci gaskiya mutane su gane shine shi ƙaramin sana'a, ko kuma in ce sana'an hannu ma in general, yana da albarka.
Mm. Mm.
To.
Abu ne wanda yake da albarka matuƙa,
Sosai kam.
Mm.
Gaskiya.
don ko wa'anda ma suke ma'aikatan ko irin kamfanonuwa ko bankuna ko abin nan, su ma ai ana ba su shawaran cewa su dinga yin sana'a.
Mm, mm. Haka ne.
Don abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci.
Ƙwarai.
Bayan nan kuma da irin ma yanayin da muke ciki yanzu, Nigerian economy,
Haka ne.
Ƙwarai.
Sosai.
don dole ma kai sana'a.
Mm.
Tattalin arzikinmu ba.
Saboda kawai bayan zafin yanayi akwai zafin aljihu da ake tare da shi. So haka kurin ma wannan yanayin in ya dame ka, in ya matse ka, zaka ga cewa gara kai wani abu.
Ai duk shi ne yanayin gaba ɗaya.
Shi yasa ake cewa
Gara ka yunƙura ko?
necessity is the mother of invention.
Of course, yes.
Idan aka shiga wani yawa wani yanayi, kai da kanka kawai zaka ga cewa ya kamata ma kai wa kanka wani abu.
Yanayi.
Faɗa.
Haka.
To su irin wannan ƙananan sana'an su ne suke taimakawa. Zaki ga ko da ma baki buɗe wuri ƙato ba a cikin unguwanku ma, ba za ki rasa wani wanda zai zo ya taimaka miki.
Mhm. Sosai.
Ko mutum ɗaya kika cire daga jerin marasa aiki, wato waɗanda ba su da employment kenan, kin ga aikin yi wani abu.
Sosai. Haka ne. Mm. Haka ne, haka ne.
So shi gaskiya ƙaramin sana'a abu ne mai albarka wanda in mutum kuma ya dage ya jure, shi yake girma ya zama babba.
Sai ya zama babba, babba. Gaskiya ne. Kuma kamar yadda kika ce, ai ɗaukan ma'aikatan kamar da kika ce ta ɗauka, to shine ai yake ƙara ɗaga tattalin arzikin ƙasa.
Sosai, bunƙasa tattalin arziki, haka ne.
Eh.
To tunda wanda ba su da aikin yi an ba su aiki.
Aisha? Aiki sosai.
Ai ba su aiki.
Mm.
To Anty Halima, ni zan yi wannan maudu'i naki da kika zo da shi yau duba based on the zan ce experience, tunda abu ne da zan ce an daɗe ana
Eh. To.
Ana yi, haka ne.
ciki, mun koyar, an koyar mana, kuma mun taso mun gani ana yi.
Haka. Gaskiya ne.
Abu ne da abin alfahari ne kika ya mace ta dogaro da kanta kuma ta riƙe wasu a ƙarƙashinta.
Gaskiya. Gaskiya, gaskiya.
Musamman ma kamar yadda muka buɗe shirin, yanayin tattalin arziki da ya zama da kuma yanayin yadda ake so a ga matasa sun durfafa cikin abubuwan da ya shafi ci gaba a ƙasarmu
Arziki. Mhm.
Haka ne.
Najeriya baki ɗaya.
Haka, haka.
To na ɗaya ni ina son ne duba akan maudu'in akan sadaukarwa da kuma passion da kuma dedication da kuma ƙalubale.
Mhm. Mhm.
Wato na farko idan aka ce na ɗaya a ce macen arewa, matan arewa suna da wani dama da yawa wanda za su taka a rayuwarsu na mata, wanda kuma za su benefiting ɗin abu su kuma ɗauki mutane da yawa a shoulder ɗinsu fiye da yadda kowa yake tunani.
Mhm. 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 Mm. Gaskiya ne.
Saboda muna da wani abin da muka taso tarbiyyar mu ya an tarbiyyantar da mu akan haƙuri Da kamala da kuma sanin ya kamata. To wannan abun yake ba mu daman duk inda macen arewa ta tsinci kanta za ki ga tana ci gaba.
Haka. Haka ne.
To amma yawanci kuma abin da yake faruwa shine za ki kalla macen mun fara business ɗin kamar yadda Hafsa ta fara, za ki ɗauki ma'aikata, za ki komai. Amma kafin a kai ga wani abu za ki ga kin fara samun wasu ƙalubale na dangi sun karyar da ke, na partner ɗinki bai baki kwakwaran gudunmawa.
Haka ne.
To daga nan ke kuma sai ki zo ki withdrawing, sai ki ce ke ai wannan abun bai karɓe ki ba, ke wannan abun an sa ki a gaba, ke ba za ki bari ba.
Haka.
Bayan kuma shine starting point ɗin, shine kuma kalubalen wanda shi zai baki nasara da buɗewan ido da wayewa yanda za ki ci gaba da yin abun.
Gaskiya ne.
Tunda idan kika bari za ki je ki sake daga farko ne a wani gurin, sai dai in daina zaki kwata-kwata zuciyarki ta mutu ya zama sai an ɗauka an baki, ko ba haka ba?
Ta mutu ba, eh, tunda a haka a gaskiya.
To abin da yasa na ce miki zan yi magana nan based on experience ina, ba na manta lokacin da na fara buɗe wani a shops ina. Na buɗe shagon lokacin ni kaɗai ce mace a gurin.
Duk sauran kantunan maza ne.
Maza ne. Abin da zai baki mamaki shine tun ana gina wurin ba a gama ba. Muka zo muka yi adopting ɗin mai gadin gurin. Kin ga ba mu muka kawo shi ba kenan.
Eh.
To ashe kafin ya baki hayar gurin already yana da nashi makullin da zai yanka. Kin san kuba ɗin nan da ake yi na jikin shaguna ai kaman irin yin sa ake yi.
A'a. Eh, eh. Yinsa ake ma, local ne ake yin shi.
Yau wato already sai yayi nashi sai ya baki kaman irin duka ne. To kafin ki ankara dai abin da ya dinga yi mana shine kawai ya riƙa shiga stores ɗinmu yana kwashe kaya, yana kwashe kaya,
Wayyo
Cikin dare.
yana kwashe kaya, yana kwashe kaya cikin dare, kuma ya dinga zuwa yana sai da shi kayan da za a ce guda ɗaya 20,000, ya dinga zuwa yana sayarwa waɗanda suka san mutuncin kayan 2,000, 3,000.
Allah na.
Abin da zai baki mamaki.
Eh, to ai dama kayan sata arha gare shi.
So da ya dinga mana irin wannan abun, ya dinga irin wannan abun, kin ga yanzu a matsayina na mace, kin ga sai in ce irin barnar da ya min, na haƙura ba zan yi ba, zan rufe gurin.
Wai, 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 wai.
Saboda bana mantawa a cikin mun akwai wacce ta buɗe daga baya ba daɗewa ce ba, da ya mata wannan abun gaba ɗaya ta giving off, ta bar gurin, ta rufe.
Eh, dama ba za,
Kin ga yanzu duk ma inda take fara za ta yi daga fari, ko kuma ya riga da ya wargaza mata rayuwarta.
Wayyo. Haka.
Kin gane? So ƙalubale a matsayinki na mace, in kika ce zaki fara business, in ma a gida kike, in ma a waje kike, in ma a ina ke, dole sai kin sa a ranki ni ina da passion din yin wannan abun, kuma zan dedicating time dina, zan ba wannan business din lokaci na da riƙa zuwa ina duba.
Gaskiya ne.
Saboda yawanci zaki ga sun buɗe abu suna yi koda a gida ne, amma na ba su da ido akan wannan kasuwancin. Sai dai wai ki ga mace ta buɗe abu ta je a wata sau ɗaya, ko kuma ta sa ana zuwa kafin ki ankara sai ce ni na kasa gano yadda wannan abun ya dosa, na haƙura na bar yin shi.
Gaskiya ne. Ya kasa gane business ɗin ba, ba a ganin riba.
To amma dai yanzu idan baƙuwar mu ta hau, na san za ta ɗora mana daga kan wannan tattaunawa da muka fara.
Insha Allah. To masu kallon mu, kamar dai yadda muka yi muku alkawari, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun da za mu karɓi bakuncin Khadija Yusuf Ɗanbatta mai Didi's Bakery. A saurare mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma a yanda muka yi muku alkawari, za mu ɗauki bakuncin Khadija Yusuf Ɗanbatta mai Didi's Baking. Na ce bakery ɗazu, ashe wai Didi's Baking ne. To Hajiya Khadija, barka da zuwa fili teburin mata a yau.
Ba duk ɗaya ba ne ba. Gaskiya.
Barka ka dai, barkanku.
Barka da zuwa.
Sanda zuwa.
Barka da zuwa.
Barka ka dai, na gode.
Ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To kafin dai mu fara shirin gadan-gadan, na san masu kallon mu za su zo su ji wace ce Khadija Yusuf Ɗanbatta, kuma yaya aka yi aka fara Didi's Baking.
To ai har mu ma an ta Hadiza.
Gaskiya fa kam.
Har mu ma.
To, DJ sunana Khadija Yusuf Ɗanbatta and kuma I was born and raised in Kano. An haife ni a Kano, na girma a Kano. Family of five, ni ce first daughter.
A'a, lallai.
Wow.
So, kuma na fara sana'an baking ne ina ga tun shekara kusan 6 zuwa 7 da suka wuce.
Masha Allah. Wow.
Haka.
Kuma da kaina na koya, ba wai koya min akai ba.
Masha Allah.
Dan ban ma je class na farko ba sai da na fara buɗe shaguna na farko 2017 kenan a Zoo Road.
Oh. Eh.
Hey.
Like kaman is something da nake da passion, irin kamar yana birge ni, irin ina so na yi, dan ba zan taɓa manta ba tun muna secondary school akwai yanda muke yin cake, za mu kwaɓa butter da sugar da madara.
Fashion ɗin.
So in na dawo gida still zan ta yi.
Aha.
Wow.
In yauwa zan ta yi, in na yi mama mu ta kama ni ta dake ni, na ƙarar da madara na yi mene ba, amma still gobe in na samu chance zan
Irin su home economics kenan.
Za ki sake yi.
ƙara yi. To irin na fara dai a haka a haka, sai na zo irin kamar in za a yi biki ko kuma in za a yi wani event, Allah Allah nake yi na ji ko za a yi wani family abu ko mene, zan maza in tafi in cake.
Aha. Mhm. Haka.
Irin tun ina yi ina bi irin Like ina tambayar su ya daɗin yake.
Ko za ka
A lokacin ban ma damu da ya nake decorating ba, ina so in ji irin ya daɗin yake.
Kin ji tukunna wallahi.
daɗin yake.
Ba zan taɓa manta ba, wani lokaci na je Lagos, ina ga around 2015 ne haka, na dinga zuwa, ni ce Ice Cream Planet, ni ce me, bana cin cake ba, amma wai kawai ina so in ji taste
Wow.
In ɗin haka
din, in ta tunani irin me suke sawa, ya taste din yake yi, me ake ji, irin wannan abubuwa abubuwa.
suke yake.
Don akwai abin da ma ban ma sani ba sai around 2019 na gane me ne ma ake sa, ashe wani flavor ne, maybe mu a lokacin bai zo mana
A a a eh, bai zama
Bai zo ba,
Kano ba.
eh haka.
gaskiya ne.
Eh, to a haka a haka dai na fara in yi. Akwai lokacin da zan iya yin cake, maybe zan tashi tun daga safe har dare, cake ɗin ba zai fito ba ma maybe sai ƙarfe 4, irin komai kuma sai na fito da shi kafin decoration ɗin, kawai sai ya faɗi ya rabe.
Haka. Balle, wayyo Allah.
Ki ji tukunna.
Kuma ba ma ni da idea ɗin irin yadda zan gyara shi
Gyara shi.
Gyara shi.
ko wani abu, zan yi kuka, zan yi mene, amma still a haka zai
Za ki sake
Gobe ma za ki sake
ƙara dawowa.
yi gobe.
yi.
To a lokacin da ina dai so na yi, to kuma sai na zo sai nake ta tunani da aka tashi sana'a,
Kai kin ji ai.
Eh.
sai nake tunani irin sai na zo sai na fara makeup.
Aha.
That is bayan na yi aure 2011.
Aha.
Da na zo na fara makeup, sai irin problem dai, yau miji ya ce a ba za a yi ba, yau kaza, yau kaza,
Kaza.
Wayyo.
yau kaza, yau kaza.
Haka.
Sai mama na sai ta ce kawai kin ga ki haƙura, tunda kina son yin wannan, kawai mai da shi
Ki je ki.
Sana'a.
sana'a.
Gaskiya, gaskiya.
To a hankali a hankali shi ma dai na fara, tun ina yi irin mamanmu ce za ta ma bani kuɗin, ta ce min in yi,
Haka. Aha.
Wow.
in ya so ni kuma sai in aka ce ana so sai in sayar, za ta bani kuɗin da zan siya ingredients ɗin.
Ki haka.
Ayyo.
Ita ta siya min mixer na da nake using na farko, wanda har yanzu ina amfani da shi.
A lallai har sai ya zama dan dai ba antik da ƙarfe.
Eh, to sai bayan, that was around 2016, bayan mun rabu da mijina, sai na zo irin ina dai makaranta, ina so na buɗe shago, sai babanmu sai ya ce a in bari in ƙarasa makaranta.
Wallahi.
Haka.
In bari in ƙarasa makaranta.
Allah sarki.
To ina gama makaranta kawai sai na buɗe, because a lokacin ina makaranta, duk da ba makaranta zan yayyanka slice, zan bi da kaina ma nake delivery.
Eh. Haka.
A lokacin ba ma masu delivery,
Masu
Allah kin ji tukunna.
da kaina nake delivery.
Wannan shine sa kai ɗin fa.
Sa kai sosai.
Eh,
wallahi, ai if you are determined ka yi
Wallahi.
ai if in kana so, shi yasa ai yawanci in mutane suka zo class wurina, ina yawan ba su shawara in ce shine kike so, ko kuma irin ki ga mama ta kawo yara,
abu. Yeah.
Yawwa.
ina so ta zama kaman ki, ina so zan tambaya, zan ce abin da take so ta yi ne ko kuma ku kuke so ta yi.
Haka. Kuke so, gaskiya
Gaskiya ne.
In mutum yana so ya yi, in akwai abin da na koya, abin da in mutum yana so ya yi abu, duk ups and downs duk wani
ne, gaskiya ne.
Ba zai ji ba gaskiya.
wahala, duk wani mene,
Sosai ba za ka ji shi ba.
Kin gani? Ba za ki ji ba.
duk tashin hankalin da zai faru, in na tashi kawai da safe zan je, still ina so in ƙara gwadawa.
Gaskiya ne.
Haka
Ƙara gwada.
Haka ne.
ne wannan yake.
Ina so in yi. To a haka a haka har na perfecting kaina. Wala ban yi class ina na farko ba sai bayan na buɗe shago,
Eh.
Ki ji.
sai akwai wani kamar recipe da nake so na koya, sai na je wurin wata mata a Abuja, sai ta koya min. Shine class ina na farko.
Da kyau.
Ki ji.
Kuma already a lokacin irin ina da mutane suna yi. So kuma abin da na focusing a lokacin shine, okay, kowa yana tunani ya zai decoration mai kyau, ya zai decoration mai kyau.
Haka.
Sai ni kuma na yi tunani, okay, ya zan yi in bawa mutane abin da in suka ci ko decoration in
Gobe ma
Gobe za su dawo.
ba kyau suna so su dawo.
za su dawo. Haka, haka.
To Anty Halima ban san
Eh, bari ta ƙarasa.
That's the
okay.
Eh, haka.
logic, irin ya zan yi in suka ci su ƙara dawowa instead of
Su ƙara dawowa.
Kina neman abin da zai sa ki samu returning
Su samu dai, eh,
yawa
customers.
Ta riƙe
ai ta yi ɗin.
yawa.
kwastomominta da kyau da kyau,
Eh.
Eh, yi.
gaskiya ne.
To wannan abin kin san sometimes da kuma irin sai kuma na ɗauka irin yanda zan yi treating customers ɗina. Yanda zan yi treating customers ɗina bai
Yauwa, shi ma wannan.
It's very important.
damuna. Irin mutane sai suna cewa irin ke me yasa zaki haka? Kin san akwai wani tsatsauran ra'ayi da mutane suke sawa in suka zo yin sana'a, wanda kuma da yawa shi yake failing mutane.
Haka.
Kaman ki ce yanzu, okay, mutum ya zo ya yi cake a wurin ki ya fita, in ya fita daga shagon ki ya riga ya ɓaci, ki ba abin da ya dame ki.
Ah, gaskiya, gaskiya.
Ni yana damuna.
Gaskiya
Akwai
Gaskiya ne.
ne.
ran da na taɓa fitowa na roƙi mama na ƙarfe 10 dare, saboda wayansu sun ce min sun ɗauki za su yi amfani da shi, sun je sun gaya min gaskiya laifin su ne. Wallahi haka na
Ayyo.
Eh, amma
roƙe ta, na ƙara fita shago, na je na gyara musu cake su na komai.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Ki ji tukunna.
And wannan abin sai da yasa suka kawo min customers da yawa, and su kansu koma mene irin da will be willing to
Eh, ƙwarai. Yi, eh.
Anty Halima
come back.
To ta da nawa kika fara? Za mu so mu ji, masu kallon ma za su zo su ji ta daga ɗan nawa aka fara.
sabo.
Eh,
1,000 ne, 5,000 ne aka fara.
A matsayin jari kenan ko?
a matsayin jari
Gaskiya.
Eh.
Jari,
zan iya ce miki kin ga wannan kuɗin da mama na take bani irin in na ɗan samu su ɗin na ta tarawa.
eh, su ɗin, eh.
In na ɗan tara, ba zan taɓa manta ba lokacin da na fara siyan kayayyakin cake, ina da 40,000, na je Lagos a lokacin hankali na kwance.
Aha. Eh. Aha. Kika siyo.
Sai na kira mama na, sai na ce mata zan iya siyan irin wayansu abubuwa ƙanana ƙanana, na ce ina so ta cika min in siya Ina so na siya ya ma sunan shi, oven.
Aha.
Sai ta ce min to kenan. Haka na shiga kasuwa a Lagos.
Kika siyo.
Har yanzu kayan da nake a lokacin, wani abin ma in na daga ban ma san me ake yi da shi ba, amma kawai sai in ɗauka in ajiye. Sai irin ba sai bayan shekaru sannan na zo na gane ma ya ake amfani da shi a haka.
Training on the bakery, ana bakery. To alhamdulillah.
Sai kuma da na zo na buɗe shago, gaskiya abin da ya faru da bayan na gama makaranta, saboda irin ga harkan divorce and everything, sai babana ya kira ni ya ce baya so in zauna a gida in zama
Gosh.
Haka.
kamar depressed or something like that na gama makaranta, tunda da ina zuwa makaranta.
Eh, ƙwarai. Gaskiya.
Sai ce mun okay, ga shago ƙarami ne, ya ce ya biya rent, ya ce amma in sani next year ni zan biya rent.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya ce mun gashi nan, ya kai ni da dan kujeru da mene, ni kuma na dan gyaggyara shago da dan abin da na tara, na sassaka abubuwa na fara.
Alhamdulillah.
To kin ga ba zan ce wai irin amount of kuɗi ba ne,
Ne
Kuɗi ba.
kawai an dan taimake ni ne da
gashi nan.
Te an taimaka ba ma ɗa ba, an boosting ɗinki sosai.
ya an pushing ina.
Eh,
To shikenan, kuma with
So ke dai
Aisha dai kamar za ta yi tsalle.
determination ɗin nan.
Ai shi ne kuma kin kane to ai shi ne kin san baƙuwa irin wannan dole ne kana da tambayoyi wanda matasa ina so in yi a matsayin matasan mu ne da kin san tambayoyi a cike da bakin su, ni na sani,
Aisha kamar za ta yi tsalle. Ga ki nan ai cap sai ki cafke ta ai.
haka ne.
amma zan taimake su.
To.
Wato ranke daɗe, wannan maganar da ta faɗa Hafsa sai ya ji min hankali na kan zuwa irin, wato kin ga shi fa sana'o'in nan ba wai sai wanda yake wani sana'a ba ne yake fuskantar ƙalubale, ashe su ma suna fuskanta.
A kowane sana'a kam.
Eh, wanda suke sana'a irin naki, Malama Khadija, kina ga a naki mahangar zai zo a matsayin kaman shawara ne kuma kaman dubawa kuma kaman ki dan ba su like yanda ke ma naki yake tafiya. Kina ga a naki mahangar wani irin shawara da ɗaura zaki ba su kan cewa yanda za su inganta wannan sana'a, yanda zaki ga wata tana jira sai an bata oda, ko tana jira an yi odan ma ya zama na cewa an yi shi anyhow kamar yadda kika kare faɗa yanzu, ba tare da an yi wani ƙara wani recipe akai wanda zai ba da inganci ɗanɗano na daban da na sauran ba. To wani irin jan hankali da kuma shawarwari zaki musu da ƙarfafa musu gwiwa akan shi ma fa wannan sana'a na gashe-gashe ko sana'a ce babba
Gaskiya.
Ga abin da
sosai?
Babba, babba.
za ka yi sosai ma.
Kamar yadda nake gaya wa students ina, mostly in mun yi training, saboda in muka gama training last day in sai mu zauna irin mu dan yi mu yi magana, like I tell them exactly how it is.
A hira.
Gaskiya da kyau irin haka.
Haka.
I tell them exactly how it is.
Wow.
Zan gaya musu ya za ku yi, ya kaza, ya kaza. Zan musu explaining dan ina sai da cake 10,000, ba lalle ke sai kin siyar 10,000 ba as a start.
Eh, gaskiya, gaskiya.
In ni ina yin 3 layers, zaki iya yin 2 layers, ke ki siyar 7,000.
Wow.
Abin da kike nema a lokacin shine customers.
Haka.
Customers da kuma ingancin abin da kike yi,
Haka.
Gaskiya.
mutane su gane.
Haka ne.
So abin da zan gaya wa masu irin wannan sana'an, saboda yanzu akwai da a lokacin mu kaɗai ne, ina ga I'm one of the very first person da na buɗe shagon sai da cake
Haka.
Wow.
a Kano nan.
Wow.
So yanzu akwai yawa, ni kaina na yi training mutane da yawa.
Akwai da yawa haka ne.
Gaskiya.
Ni kaina na yi training mutane da yawa.
Masha Allah.
So like a lot of people kuma wa'insu zaki ga a gidan suka koya, wa'insu kuma training in suka je suka yi, wa'insu mene.
Masha Allah.
To abin da ke faruwa shine irin mutane sai kiga ana cewa kai, ni wallahi ba zan ma iya yin baking ɗin nan ba, kowa yana yi, kowa kaza, bayan kuma kowa da yanda yake, kowa da uniqueness ɗin shi.
Haka. Za mu zo kan wannan maganar uniqueness ɗin.
Okay.
Yawa, kowa da yanda yake.
Bari mu je, za mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun da sai a ɗora.
Okay.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Na san kuma kuna biye da mu don ku samo sirri na baking, wato na gashe-gashe, musamman na nau'in fulawa ko shine bakery.
Gaskiya shine.
Ai fa kam.
To Khadija, kina cikin magana na katse ki.
Yawa, kamar yadda na ce, irin kowa da uniqueness ɗin shi, kowa kuma da abubuwan da ka fi iyawa.
Haka.
Maybe wata an ta tashi, okay, maybe wata cake ɗin ne, maybe wata donut ɗin ne, maybe wata mene. So in kika tashi, in kika duba, sai ki duba ki yi emphasizing on abin da kika fi iyawa, abin da kika fi zama expert a shi.
Yawa.
A kai haka ne.
Haka.
Eh, yanzu okay, akwai wayanda zaki ga okay, akwai wani milk cake da ake yi a roba a sa madara, akwai wanda kafin ki samu order, akwai wadda kafin ta samu order whole cake guda ɗaya ta samu wannan sau 20.
Ƙwarai.
Wow.
Aha.
Saboda kowa akwai yanda yake so.
Yake.
Kai ki duba cewa wai a kawai ni kawai a ba zan samu ba, wannan tana samun customers.
Haka.
Kamar yadda nake gaya students ina, in ce musu just because a'a ni wannan yana zuwa, ni wannan yana zuwa, doesn't mean ke ma irin like it's going to come gradually.
Haka.
Na yi shekara 7 ina
Gaskiya. Gaskiya,
It's not easy.
going process ɗin nan.
gaskiya, it's not easy kuma.
Wallahi it's not easy. Ko delivery ɗin nan da na yi, I think is one of the hardest thing. Haka zan zo kawai inda Allah ya taimake ni a lokaci ina da yan mota ta tunda ina zuwa makaranta. To haka zan karɓa address ɗin fa in je in kai wannan, in kai wannan, in
Ki je nan ki kai nan.
Ki kai wannan, ki kai wannan.
kai wannan.
Ta ji tukunna.
Kai.
Duk ran da na san bani da lectures, bani da wani abu, to zan yi posting in ce okay, zan yi cake slice kaza, sai in je in yi delivery.
Kai, akwai determination ma gaskiya.
Akwai.
Yanzu kin
Akwai
Sa kai
yi abun nan,
jajircewa.
sosai.
kin ce kin kai har shekara 7, kin ga kwa kin daɗe.
Na da
Ah.
To a cikin project ɗin da kika samu, irin cake orders ɗinki, wanne ne za ki iya cewa ba za ki taɓa manta da shi ba, don wataƙila lokacin da aka kawo, tun da kin san yawanci yanzu idan mutum ya zo yana so ki mishi cake ko na birthday ko na irin ko na biki ko na abu, akwai design da ake yi.
Alhamdulillah.
Zan gaya miki ga abin da nake so, za ki ce okay, sai ki min. To wanne ne a lokacin da kika samu ki ma da kanki sai da kika ɗan yi haka ɗin nan da bayro, to bari dai mu gani, sannan kuma sai kika zo har kika yi shi?
Kika ce wai Allah.
Gaskiya ina da su da yawa, saboda akwai wani cake da na yi na kaman ko birthday in Atiku ne, suka zo suka yi order tun daga nan, kuma ina ga kaman Abuja suka tafi da shi. So like effort ɗin da na yi putting, kuma cake irin yana da
Kika putting a kai.
Girma.
girma sosai. So effort ɗin da na yi putting da kuma irin kasa irin you want to put in every detail saboda mutane da yawa za su gani or something like that.
Saboda mutane, haka ne.
Sannan kuma irin kamar irin actors ɗin nan, Kannywood, suna yawan zuwa yin cake a wurina, saboda su ma akwai wani abu da nake musu in suka zo, okay, zan duba yanayin profession ɗinsu, sai na
Wow.
Eh, designing
ƙoƙari na designing cake ɗin
Wow.
haka
based on
Wai.
abinsu.
yanayi.
Irin wannan kek yana ɗaukan kwana da kwanaki kenan ana yin shi.
Gaskiya irin wannan mostly zaki ga ba zai iya yiwuwa a kwana ɗaya ba, maybe daga kwana 2 zuwa 3, okay, kin yi abin. Kamar wani cake da na taɓa yi wa Ali Nuhu, irin sai da na yi abin nan da ake set, action, menene ake buga
Aha, eh.
Wow, na gane.
da camera yana rolling, da su popcorn da su mene, irin
Eh. Wow.
Ah, ah, ah.
movie theater settings.
Okay.
Eh, yes.
Ta.
So it took me like kamar 3 days, saboda sai da na gama haɗa abubuwa na ba su suka bushe, sai da last day kuma na haɗa cake ɗin, sannan na yi joining in shi.
Haɗe su.
Lalle yanzu duk su irin wannan character cakes ɗin su ma ba koya miki aka yi ba, ke kika koya?
Kai ki ji fa. So interesting.
Ba koya mu aka yi ba, ni na koya.
Sa kai, Hafsa, sa kai gaskiya ne.
To, ni zan so menene unique abu akan Didi's Baking? Menene wanda yake ya fita daban da na sauran mutane?
Wannan fa sirri kenan, Anty Halima. Wannan sirri ne.
Kin san wanda kin san in kun zo ma za ku dawo.
Anty Halima, za ki ji sirri kenan, gaskiya ne.
Eh,
Mu ma sai
Gaskiya ne.
ai ba sai ta faɗa ma, amma kin ga ai ta fara faɗa wani lokacin mu'amala ma,
mu ji.
Sosai.
fuska ma wani abu ne.
Shi ne ma.
Gaskiya
Eh, eh,
Magana mai daɗi.
wallahi ni nawa zan iya cewa ma mu'amalan ne number one.
Ah, sosai.
Ina
yau ha.
Wow.
ƙoƙari, ina daurewa, bana bambancewa. Like I used to have a good relationship with my customers.
Yes.
Gaskiya.
I used to have irin, as in duk customer za su ce miki irin, ah, wannan Didin kullum tana smiling kullum, kin gane irin.
To kuma kin san wannan yana da mahimmanci ƙwarai da
Yawwa,
Ah, sosai ma.
gaske.
yana ka yi ma customer magana mai kirki. Kuma
Mai daɗi.
Haka.
ni dan ne baka haƙuri, akwai wani abu da ake cewa customers are always right.
Right, gaskiya ne.
Haka ne.
To sometimes customer ne zai baka stress ba, amma like sai ka yi dabara. Ni dan na ce a'a, yi haƙuri, bari na canja, a kaza a kaza, because ina duba me ne zai je ya dawo.
Gaskiya.
Like in na zo na ce okay, a ni ba zan yi ba, ba ku isa ba, ku kaza ku kaza, ban san mutane nawa za su je su gaya su bata ni ba,
Aha.
Haka ne.
Gaskiya, gaskiya ne.
ban san how many customers. Amma wani kirkin nan kawai zaki mishi zai iya kawo miki mutane 20 ko 30
Haka.
Sosai.
Sosai ma.
saboda wannan abun da an yi maganan ke zai suggested.
Abin.
Haka ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan kuma I always try to put effort wurin test. Ba na so, like ina so na ga in aka ci cake irin kowa zai ce a tasting ya mun, a it's not too sugary, a it's not kaza.
A ya yi daɗi ai.
Ina putting effort sosai a wannan.
To Aisha?
To Anty Halima, ai da ta yi wannan magana gaba ɗaya duk sai ya ja hankali na kan maganan da muka buɗe da shi na ɗaura akan ƙalubalen da mata ke fuskanta.
Mhm.
Wato Malama Khadija, kin san irin wannan sana'a ne wanda za a ce yana da ƙalubale da yawa.
Gaskiya.
Tunda zaki wani lokaci ya kwana ko kwastoma ce ya fasa saya ko an yi tafiya ma ko an shiga flight ya faɗi. Kin gane irin wannan abubuwa.
To an samu kenan.
To wani irin ƙalubale ke a naki personal kika fuskanta wanda kuma bai hana ki kin ci gaba da yi ba?
Eh, kisa babban ƙalubale shine customer ya ce ka yi mishi abu, sannan kuma ka zo ka ɓata, ka daɗe energy ɗinka da kuɗi ka yi abin, sannan kuma ya ƙi ya zo ya karɓa.
Mhm.
Zan iya cewa har a yanzu ba a daina min haka ba.
Wayyo Allah.
Kin san wata rana zaka ga okay, a wannan akwai sanayya, irin wannan mutunci,
Eh, ba komai.
Mm, mm, mm.
irin ba sai mutum ya wani ba da kuɗi ba, bari irin tun da ya ce yana so zan yi, in ya zo zai karɓa.
Bari kawai in yi. Eh.
Sai kiga mutum ya ƙi ya zo ya karɓa.
Kash.
Wayyo.
To amma kuma daɗin wannan abin shine yanzu yanda muke da social media ɗin nan.
Mhm.
Okay, zai iya yiwa cake ɗin 15,000 ni zan iya posting in ce okay, I have 8 inches available, amma 13,000 ko 12,000 for the fast fingers.
Okay.
Sai na siya.
Wato Malama Khadija yayi ya biya kuɗin ne bai zo ya karɓa ba
Kin rage kuɗin.
Bai
ko kuma bai
A'a, bai ba,
biya ba.
ma biya
Bai
bai biya ba,
a ki ji da Allah
biya ba.
bai biya ba. Ai da ya biya zai zo ya karɓa ai.
mutane.
Zai ai in mutum ya biya ya
Bai yi daɗi.
Eh, zai zo ya karɓa.
san kuɗin shi ne ko ya ne zai zo ya karɓa.
Kash.
Haka ne.
Wato wannan yana cikin muhimman ƙalubale.
Yana cikin ƙalubale.
To kina da ma'aikata?
Eh, ina da ma'aikata.
Ya kike musu kamar irin orientation process na kisan akwai waɗanda ma'aikata suke bata musu suke bata musu business.
Suna koran customers ko? Gaskiya ne.
Like abin da nake musu, na yi training ma'aikata na, akwai wanda ya iya baking. Most of them duka maza ne, mutum ɗaya ce mace. Akwai wanda ya iya baking, akwai wanda ya iya decoration, akwai wanda irin other aspect na wurin su samosa, su mene su mene, shi nake putting on. To bana cin cake, like cake bai damuna. To amma saboda na riga na rubuta recipe, ina rubuta abin da nake so a dinga yi, so haka kawai randomly zan iya yin waya, zan ce an yi baking, zan ce a yanko mu a kawo mu, ina so in ci.
Sai kin je ki haka don ki
Okay.
Saboda ina so in ji eh ya effort yake.
gane haka.
So in ma customer ya complaining, ni ma ai na ci na ji, so ku sani laifin.
Kin ji.
So wannan abun ya saka ko me za a yi ana min shi with so much
Na mai da hankali.
Eh, ana abin nan.
irin effort and everything. Zan iya tafiya yanzu na yi sati 3, wata ɗaya, ba abin da zai tsaya.
To, Aisha.
Wato kin san abin da ya ja min hankali na yanzu, magana da ta yi na kan cewa za ta iya ma yin tafiya kuma su gudanar mata da abubuwa yadda ya dace.
Haka. Yanda ya kamata.
Wato kin ga wannan ya nuna kan cewa duk abin da kake a rayuwa kamata a ce kana da ido a wajen abun, kuma a ce kina mai da hankali kan lalle ba wai sai idan kina nan ba, ko da ba nan ki nuna musu kan cewa wannan abin za a iya yi min shi har zuwa inda nake, kuma na ci na ji ko kuma na ga yanayinsa kafin ma a kai wa kwastama.
Mm. Mhm. Akai
A kai wa customer.
To kin ga abin da yake cutan yawancin mu mata, da mun buɗe abu sai a ba abin baya.
haka. Sai ka bar masu aiki kawai su yi ta yi.
Shikenan, eh, a ƙara gaba a ban masu aiki sai ta abin da suka ga dama.
Mm. Mm.
In an zo an ce ba kowa ma a wajen ko kuma wani abu makamancin haka, sai ki Musa saboda kin ba su yadda ya tsanni.
Mhm.
Wato kin ga wannan matakin da ta ɗauka mataki ne mai kyau.
Ko bana nan aka yi cake aka yi decorating shi, sai an fara tura min tukuna hoto da video na gani.
To
Kin gani.
Eh, ina ne za a gyara, ina ne za a
kin gani?
Ina ne za a yi.
cire kafin.
Mm. To kamar ma'aikata nawa kike da su yanzu?
Yanzu kamar huɗu, maza uku sai mace guda ɗaya.
Ki ji fa, ki ji maza ma.
Mace ɗaya kuma.
Ga Halima za ta yi against ɗinki yanzu, ke da ita ne gaskiya ba ta yadda ba ko.
Ya kamata ki promoting women in business.
Mun wuce gurin to Hafsa tambaya.
Eh. Ya kamata ki promoting women in business. Kin san yadda yanzu social media yake zama
Gaskiya.
Eh.
kamar shine ma abin da matasa suke ɗauka as role model ma kawai gaba ɗaya. Duk abin da suka gani a social media sun fi ƙoƙarin su ga sun kwafe shi.
Yeah.
To ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa businesses ɗin mutane yana nisa, ko kuma in ce yana tafiya, shine followership da ke kan social media.
Gaskiya ne.
To kuma ke kin ga mu mun ga kina da followers sama da 100,000.
Haka.
To ta ya aka yi kika ma samu wannan followers ɗin kuma suke nan, sannan kuma har yanzu kuma suna nan? Yanda zaki encouraging wasu su dan ma ba su da follower kawai sai su ga in ma ne cake ɗin ma ba wani
Ba za a abin nan.
Ba za a siya ba.
ban da followers, to irin wannan abu.
Eh. To, abin shi ne, eh, followers yanzu yana zan iya cewa 70% of customers ina daga Instagram suke.
Aha.
So duk inda na yi moving za su biyo ni.
Wow.
Allah sarki, masha Allah.
Wow.
Kuma amma like abin da ya faru shine followers ɗin nan like su ma it takes time. Tun lokacin da na gaya miki da na fara, tun kusan ina ga 2013 da ke da account. Kuma it started a hankali a hankali irin with all the programs I'm doing, with everything, irin komai zan saka in na cake zan nuna sample in like process da har wani abu nake kamar dan yi video in ba da shi kyauta yanda nake irin kamar
Mhm. Mhm.
Recipe.
process process na yanda nake yin cake
Mm.
Wow.
or something like that. To kin ga wannan abun zai attracting.
Eh, ƙwarai.
Haka.
Ni a dai yanda nake gani ban jin followers ne saboda ai Instagram suna da wani abu da yanzu ko mutum bai following ɗinka abu zai yi, it depends on yanda kai creating content ɗin, yanda kai creating.
Haka ne, haka ne, haka ne.
To in za ka yi irin wa'innan abubuwan, that is why I usually tell people like kana engaging kanka.
Gaskiya, gaskiya.
Engage yourself. Duk in kika ɗan yi cake ɗin ki yi posting, wata sai ta ce kamar wanda muke magana da ita kullum sai mun rigima da ita akan turbans, kina sawa kina yin abubuwa masu kyau, kina yi irin wannan abubuwa
Mm.
Ba ta
amma
Haka.
yadda.
Ba ta yi.
eh ba ta da sai ta ce wai ni wallahi abun wahala yake ma, amma sai ka dage. In dai ka ce
Akwai wayannan.
Gaskiya ne.
kana so ka yi like duk wani hanya da kasancewa zai maka, zai duba maka.
Gaskiya. Mm. To. Mm. To masha Allah. To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A inda kamar yadda kuka ji mun ɗauki bakuncin Khadija Yusuf Ɗanbatta mai DJ's Baking. To barkanmu da dawowa. To kafin mu ɗora, bari mu ɗan yi wasa ƙwaƙwalwa.
Barkanmu dai Anty To.
Idan kina da miji mai mita, ya zaki da miji mai mita? Ya cika mita, komai sai ya yi mita, komai mita.
Gaskiya dai Anta Halima, kin yi magana nan daidai da wani wasu ma'aurata da na sani haka na faruwa.
Eh,
Wato sai ta zo na ma take cewa ita abin yana damunta, yana ɗaga mata hankali.
a aike aka ce.
Ai kin sane na tuno da kika yi wani abun ba shi da daɗi, kin gane?
Ge. Haka ba daɗi, eh.
Na tuno ne abin yadda yake damunta har ta faɗa aka ji, kin gane?
Haka.
Ba abu ba ne mai kyau gaskiya, bad habit ne wanda kuma yaransa ma za su koya.
Gaskiya.
Kuma ita ma with time zai koya mata, amma na ita ma ba tare da ta san ta koya ba za ta dinga yi.
Ta koya ba fa ƙwarai kuwa, zama da
Eh, ƙwarai kuwa sai a
Shine illansa,
maɗaukin kanwa.
koya duk sai a iya.
saboda ita abin da yake mata ma shine idan ta yi laifi yau, to in Allah da na shekara 10 zai tattaro da iya faɗa a wannan lokacin. Ai lokaci kaza ma da ta ce tun shekara kaza yanzu bawan Allah, to har ta ce ita wallahi har ta riga da ta saba.
Tashi hankali.
Shi yasa yawancin abin da nake yawan gaya maza ni dai na kusa da ni shine ku daina takura mata. Idan mace na yi maka biyayya, ka daina takurawa.
Mita.
Idan ta yi abu kana mita, ka riƙa haƙuri, ka dinga sanin yadda zaka gaya mata cikin dabara da sani, ba wai abu kaɗan mita.
Sai ana haƙuri. Haka.
To za ta ce okay, to na yi da Allah kai ta mitan, sai me ya zaka yi da ni?
Sai a ce mita.
Me za a yi dama
Akwai level inda za
Kin gane?
matsalan kenan.
a je a yi wannan.
Haka.
Ba daɗi.
Hafsa, ya za ki
Kai, gaskiya ni ko yawan magana ma fa bana so, irin yawan
Kamar tsoho
surutu
ba daɗi.
ma magana ma kawai. Wani sa'in duk sai ki ga gaskiya ba wai na cika so, to kuma a ce mita.
kullum
Gaskiya to gaskiya dole sai an zauna an yi zaman fahimtar juna.
sai haƙuri?
Gaskiya don mita yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai sa mutum ya gundure ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za ka ji duk ka gaji da shi, yana baka haushi. Don ka san da zaran abu ya faru to shikenan kuma.
Haka.
Dan akwai waɗanda sai ki ga da zarar sai ya ce to gashi can shikenan ya fara.
Ya fara.
Yana can yana ta yi. To kin gani?
To, Khadija,
Ya fara mita.
Kai.
ke ma ki faɗan tunaki.
Gaskiya ne, gwanda mu jiga.
Eh, ai kawai kamar yadda ta ce, ni ma like maganar ni ba ma na ma so I think in ma za ka yi mitan ka, gaskiya ni dai ba zan ce komai ba, so maybe za ka yi kawai ka gaji ka gama, eh.
Yau, gaji ka bari.
Kuma kin san an ce shiru ma ansa ne. Ina ga
A shiru.
Yawwa.
yawanci masu mita maganin su shine ka bar su su ta yi.
Kawai ka yi shiru ka bar mutum ya yi ya gaji shikin.
In suka yi suka yi suka yi. Dan wani har sai ki je na ina ta magana tuntuni shiru baki ji ba ne?
Haka.
Yawwa.
Kin ga in ya gaji zai yi shiru.
To. To, masu kallon mu za su so su ji da a wannan odan da kike karɓa, wanne ne ya fita da miki da hankali, wanne ne ya fi wahala, kuma ya kika yi da shi?
Gaskiya ne. Ƙwarai gaskiya.
An baki oda, wacce ce duk odan nan da kike karɓa, har ta wancan na Abujan da kika karɓa, to wanne ne ya fi baki wahala? The most challenging, kuma ya kika yi handling?
Akwai wani order da ya fi bani wahala shine a ranar da safe suka kira ni suna son wedding cake mai hawa biyar, sannan suna son cupcakes guda 200.
To, wai, wai.
So kuma irin a safe in nan ba wai kuma matsalan shine a lokacin gaskiya zan iya cewa ba zan yi ba, to amma kuma wanda ya order ba zan iya cewa ba zan yi ba.
Ba za ki iya ba. Wayyo, eh, ƙwarai.
Na fito na kira, kuma ranar ba ma fitowa da yake muna da rana ɗaya da muke off, ranar Friday ne.
Ba daɗi. Gaskiya ne.
Yawwa, da kyau.
So na fito na kira, sai na kira yaran shagona, sai na ce musu dan Allah dan Annabi in za su iya su zo. Sai ɗaya ce mu a shi already baya nan, sun riga sun fita da baban shi. Ɗaya ce mu yana wanki, yana zuwa sai ya dawo.
Wayyo.
So na riga kuma na ansa.
Wayyo.
So like irin ba zan taɓa manta ba da struggle ranar haka bai wanka ba, har mama na sai da ta tambaye ta ce, sai ta ciro sister na irin ta tambaye da yake kanne na da yake ba son su abin suke ba, ba sa so like ko kallo na ba sa yi in suna yi ba.
Eh, ba sa bai dame su ba.
Yanzu kanwata in kika tambaye ta ya ake haɗa flour da baking powder, ba ta sani ba.
Balle su yi ta yi. La ilaha illallah.
Wallahi ba ta sani ba, saboda ba ma ya cikin
Ba ta
Baya cikin
zuciyanta.
ra'ayin.
tsarinta.
Eh, to sai ta turo ta tace ta taya ni irin ko da ta wanke. Mama mu ta kira ta ce ko ni zan zo in taya ki ne, ko ni ma zan zo in taya ku in kama muku wani
Allah sarki.
Allah sarki.
abu. To struggle ɗin da na yi ranan irin ba ni na gama komai komai ba sai wurin ƙarfe 8, kuma dinner za su yi da shi. To daman kin san ana ɗan African time.
Eh, eh.
Struggle ɗin da na yi ranan, ina zuwa an kai cake ɗin wurin na saman ya cire ya yi gefe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So like wahalan da na sha, I had to na ƙara koma shop, na ƙara mixing abu, na dai dabaran da zan yi.
Da zaki.
Na dawo sai aka cire na saman, sai aka bar shi a kaman guda huɗu kawai, na gyaggyara musu na mene. So stress ɗin da na going through ranar ba zan taɓa manta da shi ba.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
It's not easy.
Ba zan taɓa manta da shi.
Wata za ta haƙura.
Wallahi,
Da yawa.
Eh, wata sai ta ce gaskiya,
wallahi. Eh,
Wallahi da yawa za su
ko ku yi
ko me zai
haƙura.
manejin shi.
faru, ko nawa za a bani ba zan yi ba.
Wallahi gaskiya ne.
Gaskiya. To Hafsa, akwai ta
Kin san akwai abin da ake kira abin nan long term goal da short term goal.
To ke yanzu a yanda business ɗinki yake, nan da wasu 'yan shekaru ko kamar shekara 5 haka zuwa sama, ina kike gani ko kike fatan cewa kin kai?
Gaskiya inda nake fatan na ga na kai shine ina so na ga irin, kin ga yanzu mostly yawanci kowa irin baking ne da restaurant da coffee room, cafe ko wani abu ko mene. Ina so na yi building school da irin kamar it's strongly baking based school,
Mm.
School.
da irin school inda zan iya zuwa, maybe it's affiliated to one university or something. Kin san akwai masu yin food and nutrition, su mene su mene.
Eh, haka haka.
Mm.
Ya zamana cewa shi ma wani course ne on its own da irin wani university can send me students to train and everything. That is what I have in mind, and insha Allah kuma I'm pushing
Kina pursuing
Allah ya ba da sa'a.
towards it.
ɗin shi, to Allah ya ba da sa'a.
Amin. Mm. Ah, wato duk wannan maganar da muke yi, ina so in yi duba da abun ta fannin kuma yanayin da muke ciki na yanzu. Kina ga akwai wani risk da yake cikin irin businesses ɗinku? Saboda kowane business, kamar yanzu business ɗin da nake ciki, na san ni namu risk ɗin abu ne da sai a hankali, yawanci abin da yake withdrawing ɗin mutane daga yi kenan. A business ɗinku fa wani irin risk akwai? Risk ɗin akwai shi, wani iri ne?
Eh, akwai risk ɗin, risk da yawa ma kuwa, in the sense that yanzu kin ga yanda yanayin economy ɗinmu yake yanzu yawa.
Economy ɗin ƙasa.
So okay, ko ta wurin price list kin riga kin ce kaza, maybe za ki iya zuwa siyan wani abu kuma sai ki tarar da kuɗin ya haura or something like that, kuma kin riga kin siya, kuma kin riga kin gaya customer kaza.
Sosai, sosai.
Maybe ya zo ya gaya miki, okay, ina son abu cake ɗin ya zama kaza ko ina son topper kaza, sai kuma kin je siya, maybe da in kina tunanin 500 ce, sai ki zo ki ga irin ku ta kai 2,000 ko na, tunda yanzu abubuwa tripling suke yi, ba doubling ba ma, tripling yawa.
Haka. Komai in ka je yau goben ka koma, eh, gaskiya, eh, gaskiya.
Tripling ma wallahi.
Sai ka je yau gobe sai ka koma. So irin waɗannan abubuwan gaskiya like
Ba
So asaran sai dai kai ka ɗauka.
yana sai dai kai ka ɗauka sai dai.
To wani irin risk kike ɗauka a yi wannan business ɗin? Akwai risk?
Shine tambayan da na mata yanzu.
Eh, akwai. Shine irin wa'annan risk ɗin da kawai sai dai kawai ka karɓa ka yi, in ka riga ka yi bayan da za ka yi. Tunda ba za ka koma ka ƙara cewa customer a sai ka ƙara kaza ba, a ko sai kin yi kaza, irin wa'annan abubuwa.
Na da Wato Anty Halima.
Ni I'm looking at it in terms of kin riga ki an baki odan, ba kamar yadda ita Aisha ai kin faɗi farashi, kamar yanzu kin ba su akan maybe 500, kin je kin abu.
Eh.
To ni I'm looking at risk na aikin kanshi da kike yi, kamar yanzu ran da kika ce kin kai ƙarfe 8 ma a shago, irin sha'anin tsaro da
Ko tsaro da sauransu ba?
Eh,
Da kuma a matsayinka na mace da sauransu.
suwaye ga mace.
da na mace. Eh, to akwai irin wannan, kin ga kamar irin a ce zama late a shago, kuma fita yanda dai society mu yake yanzu, a ce yau sai kin fita, gobe sai kin fita, tunda kana da shago shi ma wani problem ne, ko kuma at any given time of the day sai ka fita ka je ka gyara abu ko ka yi wannan abu, shi ma duk risk ne kawai, sai dai in dai ka sa kana yi kuma ka yi addu'a, shi kenan, Allah ya kare.
Haka. To kamar yanzu masu kallon mu, kin san kamar yadda muka ce yau shirin na matasa ne, ko da yake kin ce har da mu ma ko?
Gaskiya ne kuma. Haka ne. Mata da matasa gaskiya. Har da mu.
Wani irin shawara zaki ba waɗanda suke so su fara? Kuma ta ya za a yi su fara, kuma me ya kamata su yi tunani a kai kafin su fara? Ɗazu kin fara maganan cewan ya zamana kana da sha'awan yin shi kake so.
Farko ma.
To me kuma kike ga zaki gaya musu masu kallon mu wanda za a ba su shawara wanda suke so su fara wannan sana'a ta irin taki?
Suna nan kuwa.
To na farko dai kamar yadda na faɗa, mutum ya zamana cewa yana da sha'awa.
To.
Like abu ne da kake son yi, ba abu ne da dan ka ga wani yayi ba yana samun wani abu sai ka ga okay ni ma bari nai, ko kuma a abu ne da dan ka ga kawai shine yake ci yanzu ana ta yi sai kai ma ka ce za ka yi. Ya zamana cewa a ranka kana so da ko me ya faru you're willing to go through it.
Haka.
Sannan kuma in kika zo, okay, kai ki duba ki ga cewa okay, wance tana sai da kaza, wance tana sai da kaza, ke ya zaki canja naki? Yi yanda zaki canja naki ke kuma ki kwaci, ko kuma yawa ko kuma in kika zo a kake ci lalle ke ma sai kin yi birthday cake.
Kamar ya zama unique, kamar dai irin naki da kike da naki unique.
In kika ga kina yin, kin san yanda sirrin yin milk cake ɗin nan ana siya. Like akwai wadda na sani sai ta siyar da kusan guda 500, 1,000, irin har tana distributing a shops, kuma kowane pack tana sai da shi kusan 2,000.
Wow. Wow.
So ki auno a rana nawa za ta samu.
Haka.
So in kika ga ke you're very unique a wannan, ki choosing in shi. Like kaka dage wa irin a lallai sai na yi, eh yawa, sai kai kowa yanda yake.
Kai ma sai ka yi yanda kowa yake.
Kawai ka duba a ciki ka gani kai me naka. Kamar irin decoration ɗin nan kuka kiga a wa'ansu wannan ne yake yayi wannan ne, no, like naki wanda kika ga kin fi iyawa, wanda kika ga it's very nice and unique, ci gaba da yi.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu yi wa Khadija sallama, kuma mun gode ƙwarai da kika samu dama kika zo.
Gaskiya.
Kuma in Allah da na san za ki samu waya da wajen mutane da yawa, da na san wannan shirin yau na musamman ne aka yi shi.
Ai Anta Halima, ni ma albishir zan mata. Ai ba ta karewa da tashi daga nan sai dole mun
Auto. Sai kun je kwana kun tattauna.
Gani nan. Wallahi na kawo mata kwastomomi da yawa.
Gaskiya yanda aka magana cake ɗin nan.
To alhamdulillah.
Gaskiya ne.
To ai mata Hafsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To mun gode sosai, Malama
To na gode.
Gode sosai, Allah ya kai ki gida lafiya.
To shikenan, na gode. Amin, amin, na gode ni ma.
Madalla.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kun ji dai yadda hirar tamu ta kaya da Khadija.
Wallahi Anta Halima.
Didi's Baking.
So interesting.
So interesting.
Gaskiya.
Matasa za su ƙaru ma mu ƙaru da yawa.
Haka ne sosai
Haka.
Mu da muke da yara mata suke tasowa.
ma. Haka ne.
Musamman ma ni dai da babban yarinya ta take sha'awan irin sana'ar su.
Mm.
Wallahi bini bini ki ganta ai ta ɓarnan fulawa ana abubuwa.
Kin ga ni abin da na ɗauka a wannan hirar da muka yi da ita shine, wato duk abin da za ka yi ka ga nasara a cikin shi sai ka sha wahala.
Wallahi.
Haka ne.
Kaman da ake cewa doki ne, kana koyan doki ka faɗi ka sauka ka sake hawa, haka dai har ka iya.
Mm. Haka iya, gaskiya ne.
Wato dai duk abin da ka saka a kanka za ka yi in dai kana da sha'awa, akwai jajircewa. Yanda ta yi bayanin akwai jajircewa, sai ka jajirce kuma ka zama na kana son, kana da sha'awar yin abin, ba wani ne ta saka ka yi ba.
Haka ne. Bai iya tursasa ka ba, gaskiya ne.
Wato ni shawara ta zan yi duba ta ɓangaren yawanci nasarorin da ta samu ita baƙuwar namu. Yawanci in zaki lura maganganunta da muka yi akan cewa wani irin nasarori ta samu a rayuwa. Sai ta fi magana ba da ɓangare akan cewa nasarorinta ya ta'allaka ne wajen tana da kyakkyawan alaƙa da kwastomominta.
Haka.
Wanda abin da kullum ake yawan nuna duk wanda yake cikin business da kuma wanda zai fara, customer relationship
Sosai. Gaskiya.
Gaskiya.
is very important. Kin ga ta magana fa wasu ne kek ɗinsu ya ɓaci, amma ta koma ta gyara musu, sanadiyan wannan ta samu, sun ma faɗa, ta samu ƙarin ci gaba da kwastomomi da yawa ta ɓangaren su.
Yi kuma ta zo ta gyara. Kuma laifinsu ne ba ma laifinta ba.
Sannan bayan nan kuma akwai a irin wannan sana'a tasu na ki ƙoƙari ki ga kin jajirce wajen
Gaskiya ne.
Sosai.
test ɗin abin, recipe ɗin shi, ki riƙa
Haka ne.
Mm.
bibiyan abubuwa waɗanda suka fi ke ilimi akan abin, kina karuwa, kina sanin ya ne zan yi inganta nawa da pictures da komai.
Haka ne.
Kin ga kamar yadda ta faɗa, ta ce tana uploading wani lokaci for free kawai followers ɗinta su ga yadda take recipe ɗin abinta da kuma yadda take yin abubuwan take inganta shi.
Haka, haka.
Sannan bayan nan sai na mai da hankali kan wani abin da ta yi magana akai na kan cewa ya zama ma daga farko tukunna iyaye su fara sanin meye 'ya'yansu suke so su yi, wanda kin san kuma wannan magana ne da muka shayi a wannan tebul ɗin.
Suke so. Sosai.
Haka ne, haka ne.
Abu ne iyaye wanda ya kamata mu mai da hankali akan, ba wai kawai kin ga wata uwa za ga tana sha'awan ita ta yi kek ɗin,
Mhm.
Sai ta ce ki.
tana sha'awan sai ta zo ta ɗauki yarinya ta kai, sai shiga kullum sai barnan abubuwa ake kawai saboda ita ba wannan abin take so ba.
Haka. Kuɗi, ai ta kashe kuɗi.
To amma fa gaskiya bisa ga yanayin da na ga abubuwan da muka tattauna ita, ko ni da bana yawan kula yarinya na in tana magana akan bakery ina na dai haɗa ta da wata suna yi.
Haka ne.
To amma kin ga yanzu na sake samun ilimi akan cewa
Samun,
Mm.
sana'a ce mai kyau, mai
Sosai.
Haka.
inganci, wanda kuma ake samun ci gaba. Duk da ma dai a cikin san cewa Hafsa ma abin nan catering din take kullum muna tare da ita, tana yawan faɗan irin kwastomomin da take samu da kuma irin nasarorin da ake samu.
Haka.
Gaskiya abu ne mai kyau kuma abu ne da mata iyaye kamata mu abin nan din yaran mu su yi.
Ni shine abin nake so in gaba da nake so in kai kenan.
Mm.
Ita in kin duba da yawancin ƙwarin gwiwa iyayenta suka bata, kuma
Ta samu daga wurin iyaye sosai.
Sosai.
dama abin da ya kamata kenan mu iyaye mu wa yara.
Haka ne, gaskiya ne.
Inda za su faɗi ka tallafo su, ba
Ka tallafo su.
Ƙwarai.
a ce wai komai kai musu ba, amma ka dinga tallafawa, kana dan ba da naka gudunmawan, sai ki ga ya daɗa sa yaro ya zama ya jajirce.
Gaskiya ne.
Ba wai yi mishi komai za ka yi ba, amma ka nemi shi hoɓɓasa, yanda ita ma kin ga gudunmawan da iyaye
Gaskiya ne kam.
Kuma kin ga ta kowane ɓangare, ba wai a ce an lafka macen abu nan ba, namiji yayi, mace ma ta yi.
suka bata sosai. Eh,
To
Ta yi haka ne.
shine ai iyaye.
sai ki ga an yi succeeding, kuma iyayen farin cikin ku ne da kuma
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
abu nan ne.
Hafsa.
Maganar iyayen nan gaskiya is very important. Dan ni ma zan iya cewa ni ma iyayena su ne suka bani ƙwarin gwiwa.
Haka.
Tunda ko a
Gaskiya.
Masha Allah.
lokacin ma da na gama secondary school na ma fara university, saboda kawai dan tun a gida yadda take ta faɗan nan, ni ma kawai duk sai ya tuna min eh, dan
Ne kika ji?
Wow.
ni na sha ma barin oven ɗin mamanmu a kunne. In fact ta sha ce min in dai har na zo gida hutu to gas ya ƙare.
Wayyo. Saboda ɓarna.
Saboda kai ka sa wannan ya ƙone, ki sa wannan
Saboda gashe-gashe.
Shi ne ana ta gashi.
ya yi yawa, duk irin wannan abubuwan. To kuma kika ga bayan na gama yanda suka yi encouraging ina duk wani wurin da ake koya, dan akwai wata anti na ita ta yi wani makaranta a abin nan a Dubai na irin pastries ɗin nan haka.
Wow.
To da ta dawo babanmu sai da ya kai ni wurinta, na je na koya kawai dan saboda irin a baka wannan ƙwarin gwiwan nan.
Kika je kika koya. Gaskiya.
So it's very important.
Haka ne.
Sai kiga har bayan ma ka gama school Ka gama komai, amma saboda wani abin da kake so din, sai ki ga ka dage da shi.
Ka yi.
Na sha ai ba ma adadi.
Haka ne.
Ni na taɓa yin wani cake kamar dutse saboda yanda ya ƙone ya wani kamas, har mama mu take cewa wannan karago kika yi. To amma kin ga a hankali a hankali, saboda kana son abu, in ka dage ka jajirce, sai kuma ka zo
Eh to, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kin ga
Kamar ni ma a rayuwata na makaranta da nace ina so in zama 'yar jarida da waye, gaskiya ni ma da mahaifina, Allah ya ji kansa, Allah ya mishi
ka yi shi yanda ya kamata.
Ina masa rahama.
rahama, da mahaifiyata da kuma mai gidana, gaskiya su suka ban goyon baya, dan da ban zo da ban zauna wannan a kujerar mata a yau ba.
Amin. Haka ne, gaskiya ne,
To gaskiya yana da kyau iyaye su dinga tallafa ma 'ya'yansu, mazaje kuma su ba mu, dan idan namiji ma ya taimaka, gaskiya shi ma kana samun taimako sosai in ya barka kai kuma ya daɗa taimaka maka gaskiya.
haka ne. Sosai, sosai.
To kin san maganar da muka yi na iyaye su riƙa ƙarfafa gwiwan nan. Ko ni kaina bana manta a birthday da na yi last one ɗin nan. Na samu kyaututtukan cakes da yawa waye waye, amma ina koma gida na samu ta yi min cake har da surprise ɗin kashe wuta da wawa.
Eh.
Na ce
Allah
Allah sarki,
ni cake ɗin an yi shi baki gansa ba ɗan ƙarami da shi, amma na ce ni duk a cake ɗin da na ci ban ci mai daɗin wannan ba.
sarki.
Allah
No, ai
A ci kowanne
sarki.
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya, gaskiya.
amma ajiye wannan a fridge, dole in ci in ƙara ci. Allah ya yi daɗi, Aminu daɗi kai. So like kin gane babanta ma na kai wannan cake ɗin fa ba wani daɗi ba, na ce wallahi ya yi daɗi.
To kin ga wannan, to ai kin san ƙwarin gwiwa ake
Tsakani da Allah ya yi daɗi.
Ƙwarin gwiwa shi
bata, eh, za
To ai shine
ake so, haka ne,
ta ji daɗi kuma duk
gaskiya ne.
wallahi.
yarinyar ma da 'yan wannan shekaran ta yi tunanin ta zo ta yi miki kek ɗin, ta baki surprise, ki zo ki ce kuma a ce bai daɗi ba, ai ko ko me aka ko maɗaci aka saka a ce ai ta rawa ana cewa kai wannan abu ya daɗi.
Eh, ta yi tunanin taimaki. Haka ne, gaskiya ai ko ba daɗi, ko ba daɗi da daɗi.
Haka kwane ta rawa ina ci kaman kina nan.
Ai gaskiya eh.
Gaskiya yin haka ɗin yana da kyau.
Sosai ma.
Akwai
Kuma Allah ya sa dai shirin nata zai zama darasi ga matasa,
amin a insha Allahu.
Eh.
musamman 'yan matanmu da suke da sha'awan baking.
Yin irin wannan abun, haka ne.
Eh.
Masu son koya ba?
Wai ni me bambancin baking da bakery ne?
A bakery kin ga ai shine kaman shagon wurin
Eh.
Auto
Oh.
bakery. Yanzu idan kika shiga, yauwa, shi kuma baking shine act of yin abun,
shi kuma baking ɗin eh,
Yin abun.
yin abin to to to
process ɗin yin abun. Amma bakery shine wuri.
Okay.
Yanzu ai ba za ki ce idan kika je restaurant kin shiga bakery ba. Restaurant ai wurin cin abinci yauwa.
restaurant aka shiga abinci sai ka
Eh, eh, eh.
To shi ma bakery wurin da ake siyar da abubuwan da aka yi baking shine
shiga kitchen. Ok.
Okay.
bakery.
Ah
Ki duba kin san abin da muke
Eh.
eh.
magana akan kullum economy ɗin ƙasa. Da yanzu ki duba ma'aikata ne a ƙarƙashin ta wurin guda uku.
Haka.
Kin ga maza fa uku mace ɗaya.
Huɗu, huɗu,
Huɗu.
Maza uku mace ɗaya, huɗu kenan.
ɗaya, yi
To kin ga wa'annan mazan in suka mai da hankali har za su auri iyalinsu su riƙe a
sosai.
Sosai.
ƙarƙashin ta akan wannan aikin da suke.
Tunda duk wata suna da albashi.
Sosai.
To kin gani me yasa abu ne sana'a ne fa mai kyau aka bar mace ta fito tana sana'a.
Shi yasa ai daga farkon shirin muka yi maganan cewa waɗannan ƙananan ƙananan sana'o'in suna tallafa wajen bunƙasa tattalin
Ci gaban mu ne.
Sosai arzikin ƙasa.
arzikin ƙasa.
A suna yi.
Saboda ko mutum ɗaya ka ɗauka kana biyan shi, kin ga ai kayi taimako.
Sosai. Sosai.
Sosai ma.
Kuma a hankali yana tafiya yana tafiya za ki ga abin yana bunƙasa.
Haka ne.
Sosai, gaskiya ne.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaba muka zo ƙarshen shirin namu na mata a yau. Kuma in Allah da sai wani sati a madadin 'yan uwana.
Insha Allahu.
Sunana Aisha Umar Jajere, ku kasance tare da mu a wani makon insha Allahu in Allah ya kai mu.
Sunana Hafsa AB Hamza. Ku kasance tare da mu a wani sabon shirin.
To sunana Halima Ben Umar, a madadin wanda suka taimaka shirin ya zo ga akwatunan talabijin ɗinku muke cewa sai wani satin insha Allah.
Bisalam.
Bi salam.
Bisalam.